Wata masarauta. Wannan masarauta ta cika ne da abubuwan mamaki maƙil, musamman ta wasu fuskaci, musamman kuwa ta fuskar samari da 'yan mata, inda masarautar ta cika maƙil daga gasan gwajin wanka sai gwajin yadda ake hawa dawakai da sauran wasu abubuwa da dama. Wani sarki daga cikin sarakuna a cikin masarautar, sarkin Bagadada kuma sarkin musulmi, Halifa Haruna Rashid, na zaune kan karagar mulki, ya harda kafafuwansa kuwa, fadawa kuwa sun kewaye shi, sun sa shi a tsakiya. Ana tsakiyar fadanci kawai sai ga wani saurayi bawa ya shigo riƙe da wata hula da masu mulki ke sawa. Ita wannan hula ana kiranta da kambin sarauta. Wannan kambi da bawa ya shigo da shi an ƙera shi ne da jan zinare, aka yi masa ado da lu'ulu'u da jauhari da dukkanin duwatsu masu daraja a jikin wannan hula, amma ba a rufe saman shi ba. Wannan kambi babu tamkarsa a wannan zamani, kambi ne da kuɗi ba zai iya ya saye shi ba. Bawa ya faɗi gaban sarki ya yi gaisuwa, sa'an nan ya ce, ya sarkin musulmi, uwar gida Zubaida ce ta aiko ni gare ka da wannan kambi da ta sa aka ƙera mata shi. Gashi an mallaka maka kuma an kammala ƙera shi. Ta nemi jauhari da za a liƙe saman shi, ta kasa samun wanda ya yi daidai a cikin taskar. Duk wanda aka gwada da shi sai a ga ya yi ƙarami. Sarki ya dubi barori ya ce, a tafi a dubo irin jauharin da Zubaidatu ke buƙata. Barori suka zabura da hanzari suka tafi. Can jimawa sai ga su sun dawo, suka ce wa sarki, Allah ya taimake ka, mun duba taskar sarki duka, amma ba a samu jauharin da ya yi daidai da wannan hula ba. Halifa ya fusata ya ce, ta yaya sarki ya kamata ya mallaki wannan sarkin sarakunan duniya, duk ɗan ƙanƙanin abu kamar wannan ya gagare ni in mallake shi? Kai canku, ku tafi cikin kasuwanni ku bincika dukkan wasu dullalai da kuka sani da fatake, maza ku je ku nemo ku kawo wa uwar gida abin da take buƙata. Barori suka fusata cikin kasuwar, suka bazata cikin kasuwanni, cikin kasuwan Bagadada suna cigiya har Allah ya gajishe su, ba su samu jauhari mai girma da suke buƙata ba. Suka dawo gaban sarki suka ce, ya sarkin musulmi, wannan abu ya wuyata ga tajiran wannan birni da fataken da ke shigowa, amma an ba mu labari cewa ba za a samu wannan jauhari gun kowa ba sai wurin wani attajiri ɗaya da ke zaune a birnin Basara mai sina Abu Muhammad Kasala. Yayin da Halifa ya ji wannan zance, sai ya umarci wazirinsa mai suna Jafaru Albarmaki ya rubuta takarda zuwa ga hakimin Basara Muhammad Alzubaidi, ya faɗa masa cewa maza maza a zo masa da tajiri Abu Muhammad Kasala zuwa Bagadaza. Nan take wasiri Jafaru ya ɗauki takarda da alƙalami ya rubuta saƙon sarki zuwa hakimin Basara, ya buga hatimi kan takarda, ya naɗe ta, ya danƙawa Masururu a siyafi. Babban haunin sarki ne, wanda shi kuma nan take ya yi shiri tare da 'yan rakiya suka rankaya sai birnin Basara. Hakimin Basara ya tare su da murna, ya shirya musu gagarumar duna suka sharɓa. Bayan sun huta sai Masrur ya ce wa hakimin Basara, to wannan fa ba zama muka zo yi ba. Ya zaro takarda ya karanta wa hakimi saƙon sarkin musulmi. Hakimin Basara ya ce, na ji, na karɓa. Nan take ya shirya wata tawaga ya haɗa su da Masrur suka nufi gidan tajiri Abu Muhammad.
Da isar su gidan sai suka ƙwanƙwasa ƙofa, wani bawa ne ya buɗe ƙyaure ya leƙo. Masruru ya ce masa, je ka wurin ubangidanka ka faɗa masa cewa shugaban muminai na neman sa zuwa Bagadaza. Baya ya koma cikin gida jim kaɗan sai ga tajiri ya fito. Ko da ya ga Masruru tare da tawagar hakimin Basara sai ya faɗi ya kai gaisuwa, sannan ya ce, na ji na kuma karɓa kiran sarkin musulmi, amma ba kwa shigo daga ciki ba ko ɗan ruwa ku kurɓa kafin na kimtsa mu tafi? Masruru ya ce, ai ba dama sata a lahira, halifa na can na jiranmu, don haka babu buƙatan ɓata lokaci, maza shirya ka fito mu tafi kafin ran halifa ya ɓaci. Tajiri ya ce, to bari na shirya yanzu mu tafi, amma ku shigo daga ciki ku zauna, kun san an ce shirin zaune ya fi na tsaye. Idan na shirya kuma na samu ɗan guziri da zan ɗan kaiwa halifa, domin zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri, domin zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri, da wuri wuri. Ya yi lallashinsu dai har suka yarda suka shiga cikin gidan. Da suka kutsa kansu cikin turakar farko ta gidan sai suka ga an daje dukkan bangwayen da labulayen alhirini wanda aka yi wa cin baki da ɗanyen jan zinare, aka ƙawata su da duwatsu masu ƙyalƙyali da ɗaukar ido. Abu Muhammad ya umarci ɗaya daga cikin mabiyansa da ya kai Masrur bayi ya yi wanka, ya fitar da ƙurar tafiya daga jikinsa. Zuwa ya yi Masruru jagora har zuwa ɗakin wanka. Masrur ya ga ɗakin wanka da bai taɓa ganin irinsa ba. Bangayen ɗakin da daɓensu duka na duwatsu ne masu darajar gaske waɗanda aka cakuɗa da zinare da kuma azurfa. Ruwan wankan kuma an gauraya su da ruwan warde. Bayi suka himmatu wajen yi wa Masrur da 'yan rakiya hidima yayin da suke wanka. Da suka gama wanka, aka ba su tufafi na alfarma waɗanda aka yi wa ado da kumfar zinare, yayin saka su suka sanya. Bayan Masrur da 'yan rakiya sun kimtsa, sai suka nufi inda Abu Muhammad Kasala ke jiransu. Suka tarar da shi zaune bisa wani dandamali da aka yi cikin turakarsa. A saman wannan dandamali aka girke wata ƙatuwar kujera mai kama da gado, wadda aka shimfiɗa wata katifa, aka lulluɓe katifan da zannuwan alharini. A saman wannan kujera mai gidan yake zaune, bangon da aka jingina kujerar kuma an lulluɓe shi da labulen hatsaya da alharini da aka saka su tare da zinari. Aka kuma lilliƙa masu duwatsun jauhari masu launi daban-daban a cikinsa. Sa'ad da Masrur ya shigo cikin turakar, sai Abu Muhammad ya sauko daga kan kujera, ya tarye shi da fara'a, ya sake masa fuska, ya sake yi masa maraba, ya ja shi suka koma kan kujerar suka zauna wuri guda. Sauran mutane kuma suka zauna kan kujeri da ke cikin turakar. Daga nan mai gida ya yi umarni da a fito da abinci da abin sha. Nan da nan bayi da kuyangi suka yi ta jido a kusai na abinci da goruna na abin sha, suna girkewa a gaban baƙin nan. Masrur ya saki baki yana tu'ajjibin kyawun akusan da aka kawo masu abinci. Cikinsu dai gaba ɗaya daga itacen, ba daga itace aka sassaƙa su ba, ba kuma da dutse aka yi su ba, to ko da ƙashi aka yi su, oho, ya ce a cikin ransa, na rantse da Allah ban taɓa ganin Ban taɓa ganin akusai masu kyau kamar waɗannan ba, waɗannan babu irinsu ko da a fadar halifa ne. Kash, ga labari ya koro daɗi, amma lokaci ya yi halinsa. Ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin ku ji ƙariken yadda wannan hikaya za ta kasance.